Tsarabar azumi rana ta 15, yanda ake haɗa man gashi. To, ina yi muku sallama irin ta addinin Musulunci, wato assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kuna tare da ɗan uwanku Babangida Abdullahi, wanda aka fi sani da suna Princess Naira, likitan mata. Wato kamar yadda kuka sani, wannan tasha tamu mai albarka ta YouTube channel mai suna Babangida Likitan Mata TV. Tasha ce da muke ɗoɗɗora abubuwa daban-daban na faɗakarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa da nishaɗantarwa da kuma wayar da kai dangane da matsaloli da buƙatoci na yau da kullum na 'yan uwa maza da kuma mata. To, kar ku manta ku yi subscribing, ku danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora shirye-shiryenmu na ƙayatarwa zuwa gare ku. To, kamar dai yadda aka saba koyaushe kullum tun da aka fara azumi har zuwa kuma ƙarshensa, in Allah ya yarda muna ba da tsarabar azumi kamar yadda aka saba. To yau ma dai mun duba mun ga abin da ya kamata mu ba da kamar yadda aka saba. To duba da cewa mata da yawa suna kuka da matsalar rashin gashi. Wasu su ce sun yi, sun yi, sun yi, amma dai sai a hankali. Wasu ka ga kuma suna da matsala ne irin na kureci ko wani abu dai wanda yake matsalar kai ne, wasu dandruff. To wannan haɗi da za mu faɗa haɗi ne wanda tun daga fannin irin kakkaryewar gashi da sa gashi tsayi da baƙin gashi da kuma walƙiyarsa da kuma kashe dandruff da duk wani matsala da ta shafi kai. In Allah ya yarda, idan aka yi wannan haɗi, in Allah ya so ya yarda, za a dace. To, masu kamun in shiga cikin abun da ya kawo mu cikin bayanin abun da nake so in yi na yadda ake haɗa man gashi, zan sanar da masu buƙatar shiga group group ɗinmu, kamar irin group ɗinmu na koyon kalaman soyayya, ko group ɗinmu na haɗa magunguna, ko na koyon gyaran jiki, ko kuma group ɗinmu na koyon girke-girke, ko kuma masu buƙatar sayan magungunanmu. Za su neme mu ta lambobin waya kamar haka: 070 6334 3601 ko 070 6289 6889 ko 080 6980 5618 ko 081 32 49 45 49 ko 081 79 70 48 42. To, ‘yan uwa, da farko dai hanyoyin da za a iya bi domin haɗa man gashi. Akwai hanyoyi daban-daban, amma dai zan ba ku taƙaitattunsu. Akwai hanyoyi ƙaranci guda huɗu ko uku da zan sanar da ku. Idan ba ki yi wannan hanyar ba, ki yi wannan. Idan ba ki yi wannan ba, ki yi wannan. In za ki iya, ki yi gaba ɗaya, domin in Allah ya yarda wannan haɗi in mace ta yi shi, to zai mata amfani kuma za ta ji daɗin shi. Wato hanya ta farko da za a iya bi domin a gyara gashi, ya yi walƙiya, ya yi tsayi, ya yi baƙi, ya daina kakkaryewa, ya dinga ƙamshi, ya yi kyau, ya kuma kashe dandruff, ya kashe kureci da ƙuraje, duk wani abu da ya shafi matsalar kai, in Allah ya so ya yarda zai kashe shi. To da farko dai ‘yar uwa, ki nemo ‘ya'yan taba, tabar wiwi. Akwai tabar wiwi da ‘yan shaye-shaye suke sha, to akwai wasu ‘yan ‘ya'ya da ake cirewa tabar wiwi ɗin. To waɗannan ‘ya'yan, haɗi na farko kenan, ana so a samu wannan ‘ya'yan. In kika samu wannan ‘ya'yan, ki yi ƙoƙari ki daka su, ki daka su, ki daka su. In kika daka su suka yi laushi, idan kina da wani man gashi da kike so, ki haɗe da su, ki ringa amfani da su, sannan ki ringa tafasa wasu daga cikinsu, kina wanke kanki da su sosai, kuma kina rufe kan da leda. Hanya ta biyu kuma, a nemi albasa, a nemi lalle, sannan a nemi, to ga ɗayan albasa, lalle, subhanallah. Albasa, Lalle, yawwa, tafarnuwa. Albasa, lalle, tafarnuwa. Waɗannan abubuwa guda uku idan aka neme su, za a ringa tafasa su. In aka tafasa su sosai, bayan an tafasa su sosai, sannan sai a ringa ɗauko su ana wanke kai, ana murza har can cikin fata sosai, ƙasan kai. A murza, a murza, a murza, a murza, sannan sai a ɗauko leda fara sai a rufe kan, a bashi minti 30, sannan sai a buɗe. Sannan ne kuma za a iya kuma yin garin su su kaɗai, a haɗa su da wani man gashi a ringa amfani da su. Sannan ana iya samo bota, Blue Band. Bota wannan da ake sawa biredi a ci, ƴar yellow wannan. In mace na samo ta, tana ringa shafe kanta da ita, ta ɗan ba da, ta rufe shi da leda, ta ɗan ba da mintuna, ta wanke ruwan zafi, shi ma yana ƙara gashi. Eh, shi ma yana ƙara gashi wannan haɗi. To, taƙaitattun hanyoyin da za mu iya badawa kenan waɗanda za a iya bi domin haɗa man gashi. Kuma gwargwado in aka gwada, in Allah ya yarda, insha Allahu za a dace. Domin haɗi ne mai kyau, haɗi ne waɗanda in Allah ya so ya yarda za a ji daɗin su ƙwarai da gaske. Kar ku manta tashar mu ta YouTube channel mai suna Babangida Likitan Mata TV. Ku shiga ku yi subscribing, ku danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku idan mun ɗora faɗakarwar mu da kuma posting ɗin mu. Sannan ne za ku ga tallace-tallacen mu a ciki da kuma hanyoyi da ake haɗa wasu abubuwa. Allah ya sa mu dace. ‘Yar uwa, kin san me wannan? Sababi kenan bala'i, tashin hankali, masifar maza. Saboda wannan ɗan goshi kenan, sabon haɗi. Ai yanzu ya kore da wasu sirruka na mata wurin sayan ‘yanci da girma da martaba. In mai gida yana wani gani-gani ko saurayi ma ke amfani, ai sai ya gane kuskuren shi, balantana mai gida. Wannan sabon sirri ne da ya kore kowane sirri a wannan zamani na mata mai suna ɗan goshi. Balbalan bala'in mata kenan. Ai in dai kin yi amfani da ɗan goshi, to ke kin rufe ƙofar magani. Dan ina gaya miki, ki bari ki nemi likita kawai in sheƙo miki bayanan shi, ki gane yadda yake. Wannan kuma ina masu matsalar infection waɗanda sun bushe sun lalace, ba wani test, ba wata martaba, ba wata muruba. Mai gida yana jin ki yanda kika san kunun kanwa, kin koma kamar laka. To ‘yar uwa, ki motso a taimake ki. Kamfanin Babangida S Naira likitan mata. In kina buƙatar na nono ko na matsi ko na infection ko na mallaka ko na farin jini ko na gashi ko kuma na rage tumbi ko na maza da sauransu. Oh, ‘yar uwa, wata ta yi rashin gaskiya, ta yi ‘yan raɓe-raɓe kamin aure, hankalinta yana tashi za a kai ta, tana tunanin cewa ba yanda za a yi ta kare kanta yanda mai gidan ba zai gane ba. To ga wani matsi mai suna ƙanƙamon na ƙamora. Shi in ya matse ki ya game ki ɗab, to duk rikicin da za a yi, ina gaya miki, sai an kai ruwa ƙule kamin a samu komi ya yi normal. Saboda matsi ne da zai gyara ke, mai da ke kamar baki taɓa wata rashin gaskiya ba. Yana mai da budurwa ya mai tsohuwa, ya mai da ita yarinya, ya mai da bazawara budurwa. Sannan ne yana matsa mace, zai gyara ki gyara na musamman. Sannan ne ga kuma ɗan asali. Ɗan asali shi ma fannin irin gyara mace, irin mace wacce ya zamana ba ta da ruwa ko nema, haɗi ne na musamman ɗan asali. Sha ki ga mamaki. Kamfanin Babangida S Naira likitan mata, ɓangaren na nono, na ɗuwawu, na infection, na mallaka, na farin jini, na karya sihiri, na gashi da kuma na rage tumbi. In dai kin gwada, ina gaya miki ‘yar uwa, za ki sha mamaki. Duk buƙatar ki ko matsala ko taka, ku garzayo domin a gyara ku. Gyara na musamman.